Lamarin ya fara munana yayin da 'yan Kwankwasiyya da ke ciki da wajen ƙasar nan ke cin kasuwar cin mutuncin mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasan nan kuma goga, ko in ce madugu a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Dauda Kahutu Rarara, tun bayan saki wata sabuwar waƙa da ya yi mai suna Tangal Tangal. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa da ma ita kanta ƙasar Hausar baki ɗaya. Yanzu sai ku gyatta zama don jin cikakken rahoton. Ita dai waƙan Tangal-Tangal na zuwa ne tun bayan furucin da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ko in ce martanin da ya mayarwa gwamna mai jiran gado, wato Abba Kabir Yusuf, yayin da yake ba da wasu shawarwari dangane da masu saka hannun jari da bankuna akan kar su sake su ba gwamnatin Kano bashi akan wannan amana a wannan kadami, yayin da shi kuma Abdullahi Umar Ganduje ya mayar masa da martanin cewa to zaɓen da suka ci ma tana ƙasa tana dabo, ma'ana tana tangal-tangal. Yin wannan furci ke da wuya fitaccen mawaƙin ƙasar Hausan Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙa mai suna Tangal-Tangal, wanda babu shakka ta tada hazo musamman a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok, YouTube da kuma Twitter. Yayin da ake ciki da wannan al'amari, tuni wasu 'yan Kwankwasiya masoya shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka zaƙulo hoton mahaifiyar Rara, sannan kuma suka fara cin kasuwar cin watan mutunci ta salo iri daban-daban a shafukan sada zumunta. Babu shakka wani al'amari ya sa al'umma da dama tofa albarkacin bakinsu, yayin da wasu da dama ke cewa hakan ya yi domin shi ma cin mutuncin wasu yake, iyayen wasu yake, yayin da wasu kuwa ke cewa hakan bai kamata ba, duba da irin mana shi waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara baya kiran suna yayin ci maka mutunci ko kuma zagin ka kai tsaye. Ma'ana dai shi fitaccen mawaƙin baya kiran suna a waƙoƙinsa gaba ɗaya. To wannan kenan, fatan mu a nan Allah ya taƙaita wannan al'amari. Ya kuma kamata jama'a mu daina amfani da wata dama wajen zagi ko cin mutuncin iyayen wasu.